Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Hajiya Fati ta shigo cikin kuka ta ce, shin abin da kunne na suka jiye min gaske ne? Alhaji ya ce kai shiga hukuma ba shi zai sanya a zaci ban damu da shi ba. Na kai shi ne saboda ke, saboda a yi mishi hankali. Kuma ba cutar da shi za su yi ba, kunne za su ja masa. Don haka ki kwantar da hankalinki, na ga duk kin kiɗime kamar kin fi ni damuwa da shi. Ita dai baƙin ciki da takaici ba su sake barin ta cewa komai ba. Shi kuwa ya fita, bayan ya fita Hajiya Fati ta dubi Amal ido jajir cikin sanyaya murya ta ce, shin haka ne Amal? Ki gaya min gaskiya, Abbas na bibiyar ki bai jika shedin da na yi mishi ba. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Amal ta dinga girgiza kai, ita kanta kaka ta kasa magana, kunyar Hajiya Fati take ji, al'amarin Alhaji Isaac ya soma bata tsoro. Ubangiji kada ya tabbatar da zarginta. Hajiya Fati ta koma ta fuskanci kaka. Idan akwai abin da ke faruwa ki sanar da ni don Allah. Hajiya Fati ta janyo hannun kaka ɗaki suka koma. Amal ta ji suna magana sama-sama. Sai dai bata fahimci me suke faɗi ba. Hajiya Fati ta fito tana sharar ƙwalla. Ba ta mata magana ba. Ta waje da sauri Amal ta faɗa gurin kaka tana zaune jiki a sanyaye. Ta zaman dirsha a gabanta cikin rawan murya, kaka me ta ce miki? Ba na gani amma nakan yi amfani da ilimina. Tunanina ina fahimtar ki a lokuta da dama. Na san kin daɗe da cusawa zuciyarki soyayyar Abbas. Kin game da soyayyarsa tun kina ƙaramar ki. Kikan yi duk abin da zai gani ya yaba. Kin dage da tsaftace kanki domin shi. Kina yin kwalliya domin shi, duk wani abu kikan yi ne domin shi. Hakan ya tabbatar min da cewa tsananin son da kike mishi yana da yawa. Sai dai kin yi ganganci saboda kina son ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Amal, mu talakawa ne marasa galihu, ba mu da kowa, abincin da za mu ci gagarar mu yake. Ba mu da cikakken asali, daga ni sai ki, ni ce komai taki. Muddin baki iya riƙe maraicinki ba, za ki sha wuya. Ni ba ido ba, balle na ce zan taɓuka wani abu a duk lokacin da kika tsinci kanki cikin baƙin cikin. A so na, idan kika sami yaku bayi irinki, ki aure, na san ba za ki haɗu da duk wata matsala ba, zai so ki, zai kula da ke, amma inda kike kai hari ba za ki samu dukkan farin cikin da kike tunani ba. Shi soyayya ƙarya ce, ina son ki cire shi a ranki Amal. Abinda kuma nake son fahimtar da ke shine Abbas ya fi ƙarfinki, ki cire shi a ranki. Ba za ki taɓa samun sa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta. A kiɗime, wallahi kaka wannan ba haka ba ne. Yana so na, ban taɓa ce miki ina son wani abu ba, banda ilimi. Kaka ki yi haƙuri, yau zan gaya miki da bakina ina son Abbas fiye da kaina. Kaka ta harzuka ainin. Ta cire hannu ta damƙo ta ta shiga zabga mata tafi da ɗayan hannun. Tunda kika ƙaryata ta, ni ma wata rana za ki ƙaryata ni. Idanunki sun rufe, babu tantama wannan ba Amal ɗina ba ce. Tawa Amal ɗin mai kirki ce, mai kunya da kawaici ce. Tawa Amal ɗin bata baro komai na halin Sa'ada ba. Kuka ya ƙwace mata, ki tashi ki fice, ba na son jin motsinki a kusa da ni. Da gudu ta miƙe tana kuka, tana ji a ranta za ta iya mutuwa akan Abbas, za ta je ta roƙi Hajiya Fati. Za ta gaya mata ba za ta iya rayuwa babu Abbas ba. Ta waje ko gabanta ba ta gani. A harabar gidan ta hango Anwar da Nur zaune. Ba ta da zaɓi, tilas ta juya, ta san Nur za ta iya huce haushi a kanta. Nur ta ja tsaki, Anwar ya dube ta, ke da wa, waccan mahaukaciyar dab nake da na hana ta shigowa gidan nan. Na tsane ta, yaya Anwar. Ban taɓa jin wacce na tsana kamar ta ba, ta rusa duk wani farin cikin gidan nan. Ta mallake kowa, ni ne kaɗai na gagare ta, ni ce kuma zan yi maganin ta. Ba mai son magana ba ne, kallon ta ya kurum ya ɗauke kai. Ta ci gaba da furta maganganu na ɓatanci akan Amal tare da cin alwashi iri-iri. Miƙewa yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ni zan wuce. Yaya Anwar, ina za ka? Gidan su Kamal, ki yi haƙuri. Ba zama zan yi ba, unguwa za ni. Yana tafe yana ba ta amsa, kurum ta bi bayan shi da kallo, zuciyarta fal da san shi. Anwar wani bauɗaɗɗen mutum ne, yana abu tamkar bai san abin da take ba. Duk da take nuna mishi so, bai kula ta. Takan yi mishi hannunka mai sanda, sai dai ya waske. Bai taɓa nuna yana son komai ba. Gashi a haka wayayye amma halayyarsa na gidadawa sai yawan shirme da shiririta. Ta jinjina kai tana son shi, za ta wayar da shi, za ta ci gaba da shige mishi har ya fahimce ta.
Isa, kana neman yi wa kanka ganganci, wannan hanyar da ka ɓillo da shi ba mai ɓillewa ba ce. Abbas ɗanka ne, bai cancanci wannan hukuncin ba don kawai kuna son haɗa nema. A sauƙaƙe za ka iya yi mishi magana ya fahimce ka a matsayinka na mahaifin shi, ba ka saka a azabtar da shi ba. Alhaji Isa, na rasa natsuwata ne. Ina ganin ta wannan hanyar kaɗai zan bi na razanar da shi. Ɗanka namijin duniya ne, a tsaye yake, na kuma san yaro ne shi mai kafiya. Kai kanka ka sani tunda ya ƙwallafa yarinyar nan a rai mawuyaci ne ya ƙyale ta. Ka zauna da shi ka faɗi mashi kana son ta ne za ka aure Amal. Aurenta shi ya cancanta ka yi, ba ka watsa mata rayuwa ba. Gwara ka sake tunani. Idan ko ka ci gaba da zama a kan bakanka na lalle sai ka watsa ta, cikin sauƙi maganar zai fasu ya yaɗu har zance ya koma ga Hajiya Fati. Alhaji Isa, ina jin nauyin Hajiya Fati. Ita kanta yarinyar ba za ta aminta da hakan ba. Ni kuma ina son Amal, amma ba wai son aure ba. Ka nema min mafita. Ka aure ta, idan ma ta yi fushi na lokaci ƙanƙani ne. Da an kwana biyu za ta watsar. Yadda Hajiya Fati ta ɗauki fushi da shi ne ya sanya a ranar ya sa aka fidda Abbas. Ta sa shi a gaba tun tana faɗa yana lallashi. Kai da ganin yadda yake ka san jin ta kawai yake. Miƙewa ya soma tafiya, ta bi bayan shi da kallo cikin tunani barkatai. Sai dai a can ƙarƙashin zuciyarta ko kaɗan ba ta tausaya mishi akan Amal, domin ta san ƙudurin shi. Bayan sallar magariba suna zaune a harabar gidan, wata dattijuwa ta yi sallama. Zainab ta amsa cikin sakin fuska, ta ba ta kujera ta ɗan tsugunna. Bara na kira miki momi, tana ɗakin daɗi. Na hutashe ki, Hajiya Fati da ke ƙoƙarin ƙarasowa ta faɗi. Daman momi baƙuwa kika yi? Ta ƙare wa dattijuwar kallo ba tare da ta lura ba, sam bata gane ta ba. Ba ta ma jin ta taɓa ganin ta. Sannu da zuwa, bismillah, ta so mu je ciki ko? A'a Hajiya, a tsaitsaye nake, na san ba za ki san ni ba. Na zo ne akan maganar maƙociyarki wannan makauniyar. Oh Allah sarki, hala ‘yar uwar ta ce ke? A'a, babu abin da ya haɗa kitse da rogo. Kurin dai na san halinsu domin na taɓa zama da su, ko na ce garinmu ɗaya. A yanzu haka ina aiki ne a saman unguwar nan. Nake jin labarin yadda makauniyar ta zame muku matsala, alhalin ku kuna tausayinta. Zan gaya miki daina tausaya musu, na san matar tsohon sani. Halinta ne ke bibiyar ta, annobar da ke tare da su zai raɓe ku, ku yi gaggawar cire ta a rayuwarku. Idan ba haka ba za ku rasa komai naku, za ta mallaki duk abin da kuke tutiya da shi. Nur da ke gefe ta dinga kallon momi don tabbatar da yadda zancen dattijuwar zai yi tasiri. Akwai alamun nasara don Hajiya Fati tuni ta soma haɗa gumi. Tana ƙara nazarin maganganun dattijuwa. Alhaji ya sanya 'yan sanda ɗaure tilan ɗansa, wanda shine ya fi soyuwa a rayuwarta. Wannan shine ta fara tunowa, cak dattijuwar ta ji an damƙi hannunta an ja, duk suka lura da Abbas wanda fuskar shi ƙunshe da bala'i yana jin dattijuwar. Hajiya Fati ta dinga yi mishi magana ya ƙyale ta, amma tamkar da dutse take magana. Sai da ya dangana ta da gate ya sake ta har sai da ta kusan tuntsirawa, ya dube ta da ido jajir ya ce, daga yau idan na ƙara ganin ki a cikin gidan nan sai na yi miki tsirara, tsohuwar banza munafuka, fita ki ban wuri. Ya watsa mata uwar harara ya ƙwala wa mai gadi kira. Da gudu ya taho ya tsugunna, Abbas ya ce, daga yau na ƙara ganin wannan dujal ɗin a wannan gidan a bakacin aikinka. Ya juya ya koma ciki, dattijuwar ta durƙushe a gurin tana gurnanin kuka. Tunda take bata taɓa fuskantar irin wannan cin mutuncin ba, akan ₦2,000 kacal ta samu irin wannan cin mutuncin. Ta miƙe za ta tafi, ta jiyo daga gefe Nur tana ƙwala mata kira, ta ƙaraso tana faman haƙi. Ki yi haƙuri, zan zo gobe na same ki. Na sani yaya bai kyauta ba. Tsaki kawai dattijuwar ta ja, kina ƙarasowa inda nake zan sanya yara na su miki tsirara. ‘Yan rainin hankali kawai. Kin sanya wannan masifaffen yayan naki ya tsinka mini. Zainab, ki koya mini yadda Anwar zai so ni. Zainab bata ji mamakin wannan lafazi daga bakin Nur ba. Tuntuni ta lura da irin son da take masa. Ina son Anwar, ki taimake ni ki sa ya so ni, duk abin da kika gani ina yi to ina yi ne don na burge shi. Zainab ta tuntsire da dariya. Kin gama zagaye-zagayen naki kenan? Ai ni tuntuni aka yi walƙiya na ganki dumu-dumu, kuma wallahi idan har kina yin wannan shigar ne domin shi ba za ki taɓa burge shi ba. Ke ɗin nan ba dan ke ‘yar uwata ba ce ba, ba zan bari a ganni da ke ba. Irin shigar da kike yi da yadda kike tafiyar da rayuwarki, ke a ganin ki wayewa ce?
Kuna wulaƙanta kanku ne idan baki sani ba, babu namijin arzikin da zai kalli mace matuƙar tana wulaƙanta jikinta ya ce zai aure ta. Saboda faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam, mace ta gari cikon addini ce. Idan kuna irin wannan shigar 'yan matan yanzu, to ki gaya mini wace mace ta gari wadda namiji idan ya kalle ta zai yi alfahari da ita, wadda kallonta zai sa ka ji sanyi a ranka, wacce tarbiyyarta za ta tarbiyyantar maka da 'ya'ya. Yaya Zainab, ni fa mafita nake nema, idan wa'azi nake buƙata ina da rediyo, ina da kasa-kasai bila adadin. Zainab ta saki baki kurum tana kallonta. Nur, bani da bakin magana, ke ba matar da Anwar zai so bacci in gaya miki. Ta miƙe ta soma tafiya, Nur ta hau mita. Ke kin saba ƙunshe jiki. Kin girma a hannun 'yar ƙauye, dole rayuwarmu ba za ta zo ɗaya ba. Kallaki kyakkyawa da ke sai dai babu saiti. Ta ja tsaki, zan baki mamaki. Anwar zai so ni, 'yar baƙin ciki uwar hassada, yanzu haka ma ke ma son shi kike yi. Tunda bini-bini na ganki a kusa da shi. Almunafunfun. Kaka da 'yar lelanta fushi suke da juna. Abin da bai taɓa faruwa ba kenan, a kullum sai dai Amal ta yi fushi. Kaka ta yi lallashi. Nur ta gama rara gefenta da ƙunƙunin kaka bata bi ta kanta ba. Duk wasu taimako da Amal ke yi mata yanzu ta ƙi ba ta dama. Takan yi abinta daidai inda ta ga za ta iya. Idan an zo ƙunshi, Amal takan ce ba za a yi ba. Haka kitso ma, ba kuma ta leƙa wa kowa nan da can. Idan kuma Binta ko Zara suka shigo gidan ba za su taɓa fahimtar irin zaman da suke da kaka ba. Suna yin sallar isha'i kowa ke kwanciya, gidan ya yi shiru. Sai dai fushin bai hana ta rungumar kaka ba, sabanta ne tun tana ƙarama. Amma daren kan yi mata tsayi, ta yi ta faman tunani marasa kan gado. Yau kan miƙewa ta zaune ta koma gefe tana faman kuka. Kaka duk da haka na jinta amma sai ta yi biris da ita. Ta gaji ta matsa ta faɗa jikinta tana ci gaba da kukan, nan ma kaka ba ta yi mata magana ba, ba kuma ta ture ta a jikinta ba. Kaka, ki tashi ki gaya mana inda 'yan uwanki suke. Ina son na koma gurinsu tunda yanzu kin daina sona. Kaka, ba kya sona, bani da amfani, kina fushi da ni. Kin daina kula ni, ba zan iya rayuwa babu ke ba, don Allah ki gaya min. Tilas ta miƙe zaune, yadda ta ji garin shiru ta tabbatar tsakiyar dare ne. Ta ji tausayin Amal, ta sanyaya murya ta ce, idan bana son ki akwai masu son ki, Abbas yana son ki. Kaka, na daina son shi, idan dai shi ne na daina. Yau na ce ki yi haƙuri na tuba, ina son shi amma zan yi yadda kike so. Zan fita a rayuwar shi idan dai haka zai miki daɗi. Amal, ko ɗaya bana ƙin Abbas, ba zan taɓa ƙin yaron da ya fito daga tsatson Hajiya Fati ba. Sai dai akwai dalilai masu yawa wanda ba sai na sanar da ke ba. Ta matso ta ɗora kai a cinyar kaka. Son shi dama kurum nake yi, ba don na aure shi ba. Muddin kina raye ba zan tafi na bakki ba. Bani da kowa sai ke, ban san kowa nawa ba sai ke, ki gaya mani. Idan na yi miki nisa, wa zai kula mini da ke? Aham, Amalli, dama tawa ta zo ƙarshe ni ai. Ai ni mutuwa kullum na ƙara kusanto ni. Ba kya ga yadda na tsufa? Ta ɗora yatsa a leɓɓanta, ki shiru, idan ba kya raye ni ma zan mutu. Idan kin mutu bani da sauran farin ciki. Ki tausaya mani kada ki tafi ki bar ni, kin ji? Banda abinki Amal, ai Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Ai tun ina ciki na rasa mahaifina, wata 2 da haihuwata mahaifiyata ta rasu. Gashi na ci gaba da rayuwata. Sun mance duk wani abu da ya faru. Hirarsu suka ci gaba da yi. Hirarrakinsu na taɓa wa junansu rai. Amal ta ce, ni kaka gwara ma ke, ni fa umma ta ranar da ta haife ni, ko gani na bata yi ba ta mutu. To abba na fa ya ganni? Amal, kwanta mai bacci, dare yayi. Kaka, dare fa bai yi ba, garin sanyi ne shi yasa kika zaci haka, amma ko ƙarfe 10 ba ta yi ba. Na gaji, ni kwanciya zan yi. Duk ya gama jin hirar tasu bai taɓa ganin mutanen da suke burge shi irin Amal da kakarta ba. Gaba ɗaya tausayinsu yake, yana matuƙar kuma sha'awar yadda suke tafiyar da rayuwarsu, yadda suke kula da junansu, yadda kaka ke zama ta yi hira da Amal. Duk kuwa da ƙanƙantarta. Kaka, bacci zaki ki bar ni ko? To shikenan. Ni ma akwai ranar ramawa. Ta kai bakinta daidai saitin kunnenta. Ta ƙwalla ƙara, kaka ta kai mata duka. Ta miƙe ta tsakar gida a guje. Da sauri ya ɗauke numfashi. Tsugunnawa ta yi a bakin rariya da alamar fitsari za ta yi. Duk da ba zai ganta ba, haka bai hana shi rufe ido ba.
Miƙewa ta yi, ta yi soro, na san wannan tsohuwar ba ta rufe ƙofa ba. Kin gani ko daman na ji a jikina salon aljanin nata ya duro, wai shi ɓoyayyen masoyi. Oh, wayau za ta yi mana mu yi bacci, ya je ya shigo ko? To ba zan rufe ba, zama zan yi a nan har sai ya shigo na gan shi. Turo ƙofar kawai ta koma ta takure a soron, wai tana zaman jiran ɓoyayyen masoyi. Ya dinga murmushi yana mamakin rigima irin ta Amal. Kafin wani lokaci tuni bacci ya ɗauke ta. Ya san halin baccinta, ko me za a yi mata ba za ta farka ba, shi yasa bai yi shayin zama kusa da ita ba. Yana zama mutanen arziki suka dallaro wutar lantarki. Ya dinga murmushi saboda yadda ta dage lalle sai ta ga ɓoyayyen masoyi. Ya ce za ki ganni ranar da na tabbatar na zamo zaɓin zuciyarki. Ya ɗaga kai sama, Allah ka fi kowa sanin yadda wannan baiwa taka take a cikin zuciyata. Wadda ta gini tun ban san waye ni ba, ban san ciwon kaina ba, ban san me ake nufi da soyayya ba har na fahimci yadda son ta yi mani illa. Ubangiji ka mallaka min Amatalla. Ko na shiga damuwa ko ban shiga damuwa ba, na san ba za ka sake abin da ka tsara a rayuwata ba, saboda haka rayuwata a hannunka take. Ya sake ajiyar zuciya cikin kallon kyakkyawar fuskarta. Tunaninsa yanzu shine ta yadda za a yi a maida ta ɗaki. Yadda ta takure ya tabbata sanyi take ji. Washe gari mamaki take yadda ta ganta a ɗaki. Ta dubi kaka wadda ke faman danna loma da ɗumamen tuwo. Ya aka yi kika iya dawo da ni ciki? Kaka ta yi dum, Amal ta ci gaba da faɗin. Na je fa na zauna a soro ina son ganin zuwan ɓoyayyen masoyi, kurum sai na ganna a ɗaki. Kaka ta ɗauki ruwa a kwanon sha ta sha ta dire. Ni ce na dawo da ke. Ina son tun wuri ki daina bibiyar shi, ba za ki taɓa ganin shi ba sai ranar da zuciyata ta natsu da ki. Ban gane me kike nufi ba. Ba za ki taɓa ganewa ba, yanzu dai abin da nake so ki tashi ki je ki gaida mamanki. Tana nufin Hajiya Fati. Ta shagwaɓe fuska. Na fahimci duk lokacin da na je wannan gidan sai wata fitinar ta taso. Kaka, kwana biyu da ban shiga ba. Kin ga na samu natsuwa, don Allah kada ki tarsasa ni. Kaka ta ce kin ci gidanku. Kasancewar Hajiya Fati na cikin su ba zan taɓa lamuntar ki wofintar da su ba. Ki tashi ki je. Ba ta son sake jayayya da ita, alƙawari tai. Ta miƙe ta shiga ɗaki, hijabinta ta zira, ta ƙara gaba tana tunanin yadda Hajiya Fati za ta amshi matar da aka ɗaura ɗanta a kanta. Tun dawowar Abbas daga gurin 'yan sanda Amal ta ƙulla mata kullum zuba ido zuwanta take. Tana tsaye a bakin gate za ta aiki mai gadi, Amal ta kutso kai. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba. ‘Yar anaci, dama na san haukan babanki ya taɓa jininki. Idan banda mahaukaciya ki shiga tsakanin ɗa da ubansa tsaba tsaurin ido ki ce za ki shigo gidansu.